من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 28 ga watan Rabi'un al-Akhir, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Masjid Abdurrahman ibn Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratul Ahzab, sura ta 33 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 73. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 17. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 18, faɗin Allah ta'ala: qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير. أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ta'ala ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Haƙiƙan Allah ya san masu rahasar da mutane daga cikinku. Wal qa'ilina li ikhwanihim, da masu ce ma ‘yan uwansu halumma ilaina, ku taho zuwa gare mu. Wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, kuma ba su je ma yaƙi sai kaɗan. Ashihatan alaikum, masu tsananin rowa ne a gare ku. Fa iza jaa al-khawfu, idan tsoro ya zo, ra'aitahum, zaka gane su, yanzuruna ilaika, suna kallo zuwa gare ka. Taduru a'yunuhum, idanunsu suna jujjuyawa, kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar dai wanda mutuwa ta lulluɓe shi. Fa idza dhahaba al-khawfu, idan tsoro ya tafi, salaqukum bi alsinatin, sai su dame ku da halsina hidadin masu kaihi, ashihatan alal khairi, suna da tsananin ruwa akan alheri. Ulaika lam yu'minu, wa'annan ba su yi imani ba. Fa ahbata Allahu a'malahum, sai Allah ya bata ayyukansu. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma wannan ya kasance mai sauƙi ne ga Allah.
نعم.
Allah ta'ala yana ba da labarin wato yanda ghazwatul Khandaq ya gudana, ghazwatul Ahzab. Allah yake faɗin cewa ya sani, haƙiƙa yana sane, yana da cikakken masaniya, yana da ilimi game da waɗanda suke rahasar da mutane, suna ziga mutane akan wato kar su ta wannan yaƙin. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Haƙiƙan Allah yana sane da waɗanda suke rahasarwa daga cikinku. Yana wannan aya ciki akwai nuna cikakken ilimin Allah da kuma kulan shi da kewayewan shi ga komi. Allah ya san abin da yake gudana tsakanin munafukai na wato at-ta'wiqa da suke. Al-mu'awwiqina a larabci ana cewa aqahu ko i'taqahu ko awwaqahu. Aqahu, i'taqahu, awwaqahu. Al-mu'awwiqu shine wanda yake hana wani kan manuhan shi, shine al-mu'awwiq. Dan haka al-mu'awwiqina su ne al-musabbitina, masu rahasar da mutane, wanda za su dora faɗin maganganu na sanyaya zukatan mutane da kuma wato sanya mutum yayi sanyi wajen tahiya yaƙi. To Allah ta'ala ya ce haƙiƙa Allah yana sane da wannan munafukai wanda suke rahasar da mutane. Wannan kuma ya faru, wani ya zo wajen wani wanda ɗan uwan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya same shi da kayayyaki na jin daɗi.
Ya soya nama yana ci, ga wato ruwan sha nan na cime a gaba gare shi, ga abubuwa nan daban-daban. Sai ke ce mai, kai wane, yanzu kana cikin wannan yanayi, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana can cikin takubba da mashina. Sai ya ce, habawa na zauna kai ma ka ɗanɗana. Ya ce shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi fa Muhammadu da kake gani kawai wato zahin kai ne yasa suka tafi, amma 'yan kaɗan ne su, 'yan ƙwarori ne, ya ne za a yi su iya yaƙatar waɗannan mutanen? Ya ce don haka ina tabbatar maka da cewa wanga yaƙin shi da kanshi ba zai dawo ba, za a kashe shi. Ce don haka ka zauna ka ci idan kana ci. Sai ya ce na rantse da wanda raina ke ga hannun shi, ƙarya kake, kai munafiki ne, kuma sai na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ka faɗi. Ko da ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tar da Allah ya saukar da qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum, har zuwa faɗin Allah ta'ala yasira. Don haka an samu munafukai da dama waɗanda suka ɗora yin zagon ƙasa ga al'umman musulmi cikin wannan yaƙi. Shi da ma munafiki kullum in ya ga an zo a yi yaƙi, to shi yake kawai ƙarya ta ƙare, yake kawai daga yanzu ma musulunci ya zo ƙarshe. Shi yasa yake bayyana munafucin shi wani lokaci ƙuru-ƙuru. Kuma shi saka ga a tarihi Yahudawa suka warware alƙawulla da manzon Allah ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk in an ƙulla da su sai sun warware, saboda duk in wani yaƙi babba ya tunkaro, ji suke to ai annabi shi da shi da jama'a shi ‘yan kaɗan ne, ya za a yi su iya tunkara wancan jama'a? Kawai bari ma ƙiri-ƙiri su hoto su nuna sun warware alƙawali saboda ai ƙarshe ya zo. Haka sai su hoto ƙiri-ƙiri su nuna suna tare da waɗancan. Sai ƙarshe Allah ya kunyatar da su, a ba da nasara ga musulmai, su kuma daga baya sai ido ya rena fata, sai a juyo kansu. To shi sa Yahudawa babu alƙawali gare su, yana cikin siffan su wadda Alƙur'ani ya haska ƙarara cewa ba su da alƙawali. To shi sa yanzu kake ganin suna ta wahalar da duniya. Idan da Isra'il suke ta ƙulla alƙawalla suna warwarewa, su ta ƙulla alƙawalla suna warwarewa. To abin da yasa waɗanda suke tsammanin ma su cika alƙawalin ba su san Qur'ani ba ne, in kuma sun san shi to ba su yarda zancen shi ba. Irin Laraba wannan waɗanda suke baƙaƙen jahilai yanzu babu addinin musulunci tattare da su, dole su sha wahala. Sun yi watsi da addinin musulunci wanda shine izzansu, shine ɗaukakansu, shine ci gabansu, shine hasken rayuwansu. Sun koma suna bibiyar Turawa, sun kasa cin masu, kuma su sun kasa riƙe matsayinsu. Kamar da wani ya ce inna mashaina wara al-gharbi naqbis min daya'ihi fa asabatna shadayahu. Mu mun komo mun dawo muna tahiya bayan Turawa, muna ƙoƙarin ɗaskano hasken su, ina sai wato zahi daga cikin wato garwashin shaidan same mu. Don haka Allah ta'ala ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Haƙiƙa Allah ya san waɗanda suke rahasar da mutane daga cikin ku, wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina, da wanda suke ce ma ƴan uwansu ku zo zuwa gare mu. Halumma ilaina wannan a yare na ahlul Hijaz kenan, su suke cewa halumma ilaina. Amma idan aka ɗauki sauran Larabawa ko wasu wanda ba su ba, to su ba su ce ma jama'a halumma ilaina. In suka ce halumma, wannan mutum guda kenan. Halumma anta ilaina. In kuma mace su ce halummi, in bi ne su ce halumma, idan da yawa ne su ce halummu. Da haka wannan wato lugha ce ta ahlul Hijaz, su ne suke amfani da halumma ga mutum guda ko da yawa ko mace ko namiji ko mutum biyu, su ce halumma ilaina. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina. Allah ta'ala ya ce wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, kuma ba su je ma yaƙi sai kaɗan. Ma'ana su munafukai ba su zuwa yaƙi sai kaɗan kaɗan ake samun su je, kuma in ma sun je to sai sun dawo da wuri. Dama munafiki in ya zo fagen yaƙi to babban dalilin da yasa yake zuwa shine don a gane shi da ido a ga ya zo. To ɗan jima wanda yake yi wannan ɗan lokacin da za a iya ganin shi, ɗan wulga nan ya ɗan wulga nan jama'a su gan shi ya ɗago kan shi. To daga nan sai ya ɗora neman hanyar arcewa da sulalewa. Don haka Allah ta'ala ya ce wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Malaman tafsiri suka ce idan sun zo ɗan lokaci kaɗan suke jira kawai sai su yi ƙoƙarin silalewa su tafiyansu. Wasu malamai suka ce wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, suka ce ma'anan shi illa riya'an wa sum'atan. Ba su zowa yaƙi sai dai dan riya da kuma yi dan aji.
Suka ce domin illa qalilan wannan yana nuna inda he ɗan kaɗan, to inda ɗan kaɗan ƙin ma saboda Allah suka yi shi da ya amfane su, saboda ɗan kaɗan wanda aka yi saboda Allah da yawa ne a wajen Allah. In dai saboda Allah ka yi shi ko da ɗan kaɗan ne, to a wajen Allah yana da yawa. Amma saboda wannan kin ba ma don Allah ba ne, riya'an wa sum'atan ne, wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Sai Allah ta'ala ya ce ashihatan alaikum, masu tsananin rowa ne a gare ku. Ana su munafukai daga cikin sifofinsu akwai tsananin rowa, suna da tsananin rowa, da haka cikin rowansu suna hana ku duk wani alheri. Suna kallon ku kuna gina raman khandaka amma ba su kama ba, domin shi suke in suka kama ai an samu nasara. Suna kallon ku cikin tsanani da kunci da yunwa amma ba su kawo gudunmuwa ba ta abinci, saboda masu tsananin rowa ne. Ziga ma junansu suke suna cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Kada ku ciyar da wanda suke wajen ma'aikin Allah sai sun wace. Ku ƙyale su kawai sai talauci da yunwa ya kore su su wace. Sai Allah ta'ala ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard, ai taskokin arziki na sammai da na ƙasai ga hannun Allah suke. Walakinnal munafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba su da fiqhu, ba su da fahimta, balle su gano cewa yi wa mutanen Allah ruwa aikin banza ne. Don haka Allah ta'ala ya ce masu tsananin rowa ne a gare ku. Fa idza ja al khawfu, idan tsoro ya zo, shine al harb, yaƙi wanda yake haddasa tsoro, ra'aitahum yanzuruna ilayka, zaka gansu suna kallon ka. Ana da inda yaƙi ya zo ko kuma wani abu mai tada hankali ya zo, ko ya zo daga ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zo ne daga ɓangaren maƙiya. Duk lokacin da wani abin tsoro ya zo da hirgici, to sai ga munafiki ya kasa zama, ya kasa zama, yana ta kyabce kyabce. Yanzuruna ilayka, suna ta ƙura ma ido suna kallon ka. Taduru a'yunuhum, idan su suna ta kewaye kewaye, idan suna kyakkyaftawa suna wuwulgawa, sun kasa tsayawa waje ɗaya. Kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar dai wanda mutuwa ta sallamo mashi, kwatankwacin wanda ya ga alamomin mutuwa. Daga in mutum ya ga alamun mutuwa, ya ga wato duk wasu rukunai da sharuɗa na mutuwa sun tabbata, wallahi mutuwa za ya to idan shi ba su zama kawai. Ya sa make ganin ya wulga nan ya wulga nan, ka ga yana ta, to ƙarshe sai ya ga ya ƙuri, haka za a hisgaran yana da wannan idanu. To shine Allah ta'ala ya sifanta munafukai da wannan halin. Ashe cikin sifofin munafukai akwai tsoron tsiya. Kamar yadda wannan wato kisa ta sanar da mu cewa munafiki yana da tsananin tsoro, sannan kuma munafiki yana da tsananin rowa. Yana da tsananin rowa akan duk abin da za a yi na a taimaka ma addini ko a kama ma addini, to munafiki ba za a yi shi da shi ba. Allah ta'ala ya ce fa idza dhahaba al-khawf, amma idan tsoro ya tahi, yaƙin da suke tunani Allah ta'ala ya sa ya gushe, salaqukum bi alsinatin hidadin, to kuma sai su dame ku da harsuna masu kaihi, su dame ku da surutai da labarai, su ta nuna jarumta, ai billahi allazi mu, ai ni kaza da kaza. Allah ta'ala ya ce haka za su salaqukum. Wannan su malamai sun ce ma'anan shi istaqbalukum, sai su huskance ku bi alsinatin hidadin, da harsuna masu kaihi. Amma asalin salaqukum wato a larabci ana cewa rajulun mislaqun, idan ya zama na mutum ne mai fasaha ta magana, wanda yake da baki yake maganganu, to ana ce mai haka salaqukum kenan. Wannan kuma ana faɗin shi da sinun salaqukum, ana faɗin shi kuma da sadun salaqukum, duka kuma ma'anan shi ɗaya. Salaqukum bi alsinatihim kenan daga salaka ne. Salaka na zance shine mutum ya dora yin magana da nuna kaihin baki. To Allah ta'ala ya ce idan tsoro ya gushe, munafikai za su ɗora daman ku da harshenan su masu kaihi. Kaga nan ayat ta sifanta munafikai da mi? Ta sifanta su da kaihin baki. To haka suratul munafiquna ta faɗi ko? Wa in yaqulu tasma' liqawlihim. In munafikai za su yi magana sai ka saurara mu maganar su, saboda akwai iya bayani ga munafiki. To haka suratul baqara ma ta ƙara haska wato daɗin bakin munafikai, wanda ta nuna cewa harshen su ya hizima zaki, in suna magana sai kai diban haka nan ne har zuciya. Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Daga cikin mutane Allah ta'ala ce akwai wanda magana shi za ta dora burge ka, tana baka sha'awa a rayuwar duniya.
To wannan sifar ɗaya yana cikin sifofin da aka sifanta munafikai da su, cewa suna da kaihin baki. Allah ta'ala ya ƙara maimaita cewa ashihatan alal khair, masu tsananin ruwa ne akan alheri, suna yi maku ruwa akan alheri. Duk wani alheri to munafiki yana ruwar ya ba da gudunmuwar shi ga masu imani. Don haka bai kamawa wajen yaƙi, ba zai kama ba wajen kamawa na ciyarwa, ba zai kama ba wajen wani aiki na haɓaka addinin musulunci, saboda ashihatan alal khair. Munafiki yana kalmar shahada ko baya yi? Yana yi, amma Allah ya ce ula'ika lam yu'minu, waɗannan ba su yi imani ba. Shi kaga ba ka da hujjan ka ce dan mutum yana kalmar shahada ba ya iya kafurta. Akwai wanda yana kalmar shahada amma in ya haɗu da Allah sai ya hidawo buguwa. Saboda kalmar shahada ta shiga baki ne kadai yake yin ta, amma ta kai zuciyan shi ba. Ko kuma yana aikata wasu ayyuka wanda su ayyukan suna warware wannan kalmar shahada. Kasan wani jahili shi yake aka ce aka faɗi kalmar shahada to ba a kafirta ko? To baka san Qur'ani ba ne. Alqur'ani ya ce wato sun kafirta saboda sun faɗi wa kafaru ba'da islamihim. Wannan cikin Qur'ani ne ko? Aran ma. A gani cikin izo 60 ne. Allah yake ba da labarin wasu mutane ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah ba su faɗi ba. Sai Allah ya ce wa laqad qalu kalimatal kufri, haƙiƙa sun faɗi kalmar kahurci, wa kafaru, kuma sun kahurce ba'da islamihim, bayan musuluncinsu. Shi yanzu jahili shi yake ba an musulunta ba a kafirta, har ma wani ya dawo yana cewa to in kun ce mana ni kafiri ne kuma ina kalmar shahada to ku sa ni musulunci, da me zan shiga musulunci kenan? Wai shi gwanin iya magana ne ya ƙure kenan. Kai ka sani ko ma da me za ka shiga? Shi munafiki da yake furta kalmar shahada Allah ya ce mai kafiri, kana da ja ne game da kafircin shi? In kana ja ka tambayi Allah to da me zai musulunta kenan? Idan kai kana ganin ba yayyuwa mutum yana faɗin kalmar shahada ya aikata aiki ya kafirta shi ko ya faɗi wata magana ta kafirta shi, to baka yarda da Qur'ani ba kenan, ko kuma baka gano shi ba. Ƙarara Allah ta'ala ba wuri ɗaya ba ko wuri biyu ya sha tabbatar da kafircin munafukai. Har ya ce wa minan nasi man yaqulu, daga cikin mutane akwai wanda yake cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce mi amma hum bimu'min, kuma su ba masu imani ba ne, ƙarya ce suke. Allah ya ce sun hace, sun haɗi fa da harshe, ko ba su ce ba? Sun haɗi cewa sun yi imani da Allah da ran lahira, amma Allah ya ce ba masu imani ba ne su. Don haka haɗi kaɗai da halshe baya isa, ko kullum sau dubu dubu kake maimaita ta, da sa haka maimaita kalmar shahada sau dubu, da marice sau dubu, haka kake wuridinta kullum tsawon rayuwanka, to kana iya aikata wani aiki wanda zai sa ka kafirta. Kamar yadda kuma kana iya ƙudirce wata aƙida a zuciyanka ta sa ka kafirta. Walaqad qalu kalimatal kufr. Dan haka Allah ta'ala a nan ya ce ulaika lam yu'minu, wayannan ba su yi imani ba. Kenan dama haƙiƙanin munafiki kahuri, kahuri ne da rigan musulmi, shine haƙiƙanin munafiki. Saboda abin da ake ce ma munafici shine ɓoye kafirci da bayyana musulunci, shine munafiki. Ana ce mashi zindiki wani bi. Wasu malamai in sun ce zindiki to munafiki dai suke ni. Haka shi ma zindiki suka ce huwa allazi yaktumul kufra wa yuzhiru al-islam, wanda yake ɓoye kafirci yana bayyana musulunci. Wasu kuma sun ce akwai bambanci tsakanin munafiki da zindiki. Suka ce sai shi zindiki shine man la ya'taqidu milla wa yunkiru shara'i, shine wanda bai kudirce cewa akwai wani addini ba, shi a wajen shi da addinai kawai labari ne, ƙarya ne. Haka yana ma suka sauran shari'o'i gaba ɗaya. To ala kulli hali dai da zindiki da munafiki suna kwacewa, ƴan uwan juna ne. Ula'ika lam yu'minu, Allah ta'ala ya ce wa'annan ba su yi imani ba, fa ahbata Allahu a'malahum, sai Allah ya ɓata ayyukansu. Haka dukkanin ayyukansu ɓatattun ayyuka ne, wa kana zalika ala Allah yasira, kuma wannan abu ne mai sauƙi wajen Allah. Menene mai sauƙi wajen Allah? Munafucin nasu mai sauƙi ne wajen Allah, baya da wani tasiri. Dan kamar da wasu malamai suka faɗi, wasu kuma malamai suka ce a ɓata aikin nasu shine abu mai sauƙi a wajen Allah. To duka masu sauƙi ne wajen Allah. Na'am.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, suna tsammanin wato rundunoni ba su tahi ba. Wa in ya'til ahzabu, kuma idan da rundunoni za su dawo, ya waddu za su yi gurin law annahum baduna fil a'rabi, da dai sun je sun zauna cikin mutanen ƙauye, yas'aluna an anba'ikum, suna tambaya game da labarurrukan ku, walau kanu fikum, kuma koda sun kasance a cikin ku, ma qatalu, da ba su yaƙi ba, illa qalila, sai dai kaɗan.
نعم.
Allah ta'ala ya ce yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, suna tsammanin wannan gayyar kafiran ta Makka da kuma Ghatafan da sauran wanda suka yi cincirundu suka zo 10,000 wanda muka ambata can baya ko? To su munafukai suna tsammanin ba su tahi ba, ji suke suna nan, ba su san tuni Allah ya turo iska ba, ya turo masu bala'i sun arci. To su munafukai tsammani suke suna nan gab da su, ba su tahi ba. Allah ta'ala ya ce wa in ya'til Ahzab, kuma inda wannan rundunonin na kafirai za su dawo don su yaƙace su, ya waddu, to sai sun yi gurin lau annahum baduna fil arab, inda ma a ce lokacin da za su dawowa su ba su tarda su, ba su nan. Da haka munafikai duk in za a yi yaƙi sai munafiki ya yi gurin inda ma a ce ya yi balaguro ne aka yi wannan yaƙi, inda ma a ce ba nan. To in ya gafa abin ya kan kama da shi, to wani lokaci ko da ya ba da uzuri na ƙarya ya ƙi tahiya, wani lokaci ko kuma kawai ya shiga. Sai ya tahi, in ya je can wurin ya ta wulge-wulge, ƙarshe ya dabara ya silale. Don haka Allah ta'ala ya ce wato inda wannan tawagai ta kafirai za su zo domin su yakace su, to su munafikai ya waddu law annahum baduna fil a'rab, za su yi gurin inda ma dai a ce su suna can sun shiga cikin mutanen ƙauye. Yas'aluna an anba'ikum, suna ta tambayar labarurrukan ku daga ɓoye, wai yaya Annabi Muhammad yana nan ba a kashe shi ba? Yaya labarin Abu Sufyan bai tarwatsa musulmai ba? Ya labarin kaza, ya wani yana nan da ran shi har yanzu? Wa aka yi linjayi akai? To da sun yi gurin wai saboda tsananin tsoro, labarurrukan ma ba su iya tambayar labarurruka gaba da gaba, sun hisa a ce suna nesa da ku can su ɗora binciken labarurrukan ku, suna jiran a ce wata fitina ta same ku ko kuma an tarwatsa ku. Sai Allah ta'ala ya ce walau kanu fikum, ko da sun kasance cikin ku, ma qatalu, da ba su yaƙi ba, illa qalila, sai kaɗan. Malaman tafsiri suka ce yaƙin da Allah ya sifanta munafikai suke koda suna cikin ku shine jiha da duci. Ana yaƙi shi munafiki kawai mace yake koma ya ɗora ɗaukar kankara yana jiha yana laɓewa. To ana yaƙi da makamai, kai ka ɗauki kankaru da duwatsu kana jefawa. To haka wasu malaman tafsiri suka ce shine illa qalila, ma'ana za su zo su ɗora yaƙi. Wasu kuma malamai sun ce illa qalila ma'ana da ba su yi yaƙi ba kwata-kwata, shine ma'anan shi. Wannan aya kamar faɗin Allah ta'ala ne a suratul Tauba, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Su munafikai alheri ne a ce an tahi yaƙi munafiki ya ba da uzuri. Zai ta ga manzo Allah munafiki bai taba zuwa ya kawo uzuri ba, manzo Allah ya karɓa. Duk irin yanda ya shata ta ƙarya shirya ta, da ya zo ya faɗi sai a karɓa, shikenan. Wani lokaci ma in yanzu ya kulma rantsuwa, wallahi tallahi na rance da Allah, Allah ya sani, ya san zuciyata, yaƙin nan na shirya mai, na shirya mai, to kana taka Allah na tashi. Eh, amma kare ga wallahi yanzu uzurin da ya girmo ka zahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya maka gafara, ta kawai ba komai. Haka lokacin da aka je Tabuka, mutum 80 da wani abu ba su je ba, suka zo suna ta kulma rantsuwa, suna ta kawo uzurruka. Duk wanda ya zo ya gaisa da manzan Allah ya ce an ga daɗa shiru ba a ganna ba ko, to billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya sani kaza ne da kaza da kaza da kaza. Sai manzan Allah ya roƙa mai gafara ya ce tafi ba komi. Wani ya zo shi ma ya gai, wani ya zo shi ma ya gai. Lokacin da Allah ya jarraba wasu sahabbai masu daraja guda uku wanda su ma ba su je ba, wanda Ka'ab yake ba da labarin shi ya ce ya ji kuncin rashin zuwan nan. Ya ce sai gani cikin Madina bayan musulmin kirki sun huta yaƙi, ni in na fito ban ganin kowa sai ƙwararren munahuki wanda kowa san ya shahara da munahuci, ko kuma wani tsoho wanda yana cikin wanda Allah ya masu uzuri saboda tsohonsu su ba sai sun je ba, ko wani marar lahiya. Ya ce babu kowa. Ya ce na ɗora jin takaici.
Bayan dawowar manzo Allah sallallahu ya ce munafukai suka yi layi suna ta kawo uzuri. Ce duk wanda ya kawo uzuri sai manzon Allah ya roƙa mai gafara, ya ce tahi Allah ya yi maka. Ya ce sai ga mu ma mun zo. Ya ce ko da na zo na yi sallama sai manzon Allah ya murmushi irin murmushi na wanda yake cikin ɓacin rai da fushi. Sai ya ce ka abu me ya hana ka ka tahi yaƙi? Sai na ce ya ma'aikin Allah, inda a ce zan zauna wajen wani mutum wanda ba kai ba a duniya ko ma wane ne, wallahi duk yanda ran shi ya ɓace sai na hudda kaina saboda na iya bayani, akwai kalami gare ni, laqad u'titu jadalan. Yace an bani ƙwarewa wajen zance. Yace amma na sani yau in nan maka wani bayani na ƙarya tabbas za ka yarda da shi, Allah zai yi kusa ya hushi da kai a kaina. Yace don haka na yi niyyar ba zan faɗa ma magana ba sai gaskiya, wallahi ba ni da wani uzuri. Yace kai ni tunda nake ma ban taɓa jin ƙarfi a jikina ba, ban taɓa jin yalwa ta dukiya ba kamar lokacin da nake zuwa yaƙin nan. Yace a rayuwata ban taɓa samun abun hawa biyu ba, ban taɓa haɗa abun hawa biyu ba a ce nawa ne. Yace amma wannan karan sai ga ni ina da abun hawa biyu, don haka ba talauci ba ne ya hana ni zuwa, ba rauni jiki ba ne, ba rashin lahiya bace, wallahi kawai shedan ne kawai ban da uzuri. Manzon Allah ya ce amma hadha faqad sadaqa faqum hatta yaqdi Allahu fika. Manzon Allah ce tabbas wannan gaskiya ya faɗi. Kaga kenan manzon Allah ya gano sauran ƙarya ce suka tashi tatawa. Dama manzon Allah sallallahu ba wai dauran shi ba ne ake. A an ka faɗa mai kawai sai yarda. To kuma haka nan ne dama yasa malamai suka ce abin da yasa Imam Maliku ya ce abin da yasa manzon Allah bai kashe munafukan da ke tare da shi ba, saboda alƙali bai halatta gare shi ba yayi alƙalanci da ilimin shi, sai dai alƙalanci da abin da ya bayyana. Me ake nufi da ilimin shi? Ana nihin da abin da ya sani. Ba ya alƙalanci da abin da ya sani, sai dai ya alƙalanci da abin da ya bayyana. Domin in alƙali ya yi alƙalanci da abin da ya sani to ya yi zalunci. Wani hanyar bai yi da gano yadda nake nihi ba, to bari in ƙara bayyana ba. Idan alƙali ya yi alƙalanci da abin da yake da masaniya a kan shi na shari'ar da yake, to ya yi zalunci. Misali, wannan alƙalin unguwarsu akwai wani shahararren ɓarawo, kowa ya san ɓarawo ne, sai aka kawo shi shari'a. Yanzu shi alƙali ya san shi ko bai san shi ba? To yanzu shi kan nan sai ya ce shari'ar mi za a kai, katon ɓarawo ne, kowa san ka. Haka zai cewa a'a, in yayi hukunci da abin da ya sani yayi zalunci, dole ya masa shari'a kuma kowa ya faɗi sai ya yanke hukunci da abin da ya bayyana. Ko da ya san kai azzalimi ne ko macuci, to babu damar ya yi amfani da wannan sanin da ya yi ya zo ya ma hukunci. A'a, ba a yarda ba da wannan a ƙa'ida ta shari'a da ta alƙalanci. Shi yasa Imam Malik ya ce shi yasa manzo Allah sallallahu shi ma yana mu'amalantar munafukai ne da wato abin da suka zo suka faɗa mashi, shikenan sai masa hukunci da shi. Abin da ke zuciya kuma wannan ya bar su da Allah shikenan. To shi yasa wato Allah ta'ala ya ce walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Shi munafiki ba ƙaramin rahama bace a ce ana wani aiki na addini a ce munafiki ya ba da uzuri. Wallahi cin nasara ne, saboda inda ma ya zo to zuwan nashi matsala ne. Zai yi ta shiga da kai komo wajen sai ya ga ya haddasa wata fitina ko ya ga ya kawo rikici ko rudani. To sai ya ce ba ya zuwa, ba shi kenan ba huta roro. Shi yasa rahama ce Allah ta'ala yi wa masu imani, kuma Allah ya saukar da wannan aya a suratul Tauba. Yana cewa law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Ai ko da sun huta cikin ku wajen yaƙin nan ba abin da za su ƙara muku kawai sai banna da lalaci. Wala auda'u khilalakum, kuma da sun dora kai kawo tsakaninku, ya baguna kumul fitnata, suna neman fitina ta faru tsakaninku. Aga munafiki matsala ce, shi ba a cewa ba a yi da shi. Dole tunda yana kalmar shahada la ilaha illallah, kaga dole ce ba a yi ko a koran shi. Sannan kuma matsala ta gaba, yau in manzo Allah sallam ya kamo munafikai ya kashe, yaya wanda suke waje za su fahimtar shi? Kai kana ganin inda manzon Allah ya kashe munafikai sauran kafirai sun fahimce shi? Ba su fahimta, saboda su ba su san me yasa aka kashe su ba. Da sai ka jim kafirai suna cewa abto shi wanda ya bi shi ma kashewa yake, kuma wanda bai bi shi ba ma haka za su cewa, za su ce in ka bi shi baka tsira ba, kuma in baka bi shi ba baka tsira ba. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu ya ƙyale munafikai, amma ya san wasu, domin Allah ta'ala ya sanar da shi wasu ko Munafiki 10 wani abu duka aka faɗa mai sunan shi, da wane da wane da wane da wane. Kuma manzo Allah ya sanar da wani sahabi nashi Huzaifa sahibu sir. Amma mahi yawan munafikai manzo Allah sallallahu bai san su ba. Allah cewa walau nasha'u la'arainakahum. Allah ta'ala ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Wanda ke kewaye da ku cikin mutanen Madina, Allah ya ce akwai munafikai, kuma maradu 'ala an-nifaqi, sun goge a wajen munahuci, ƙwararru ne wajen munahuci. Allah ya ce la ta'lamuhum, kai baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su. Kenan kaga ba kowane munafiki ba ne manzon Allah ya sani, amma Allah ya ba shi alamomi da ma'auni na gano munafikai. Wani bi yana gano mutum cikin salon zance, wani bi yana gano shi cikin motsin shi ko cikin wato wasu ababe. Don haka Allah ta'ala ya ce walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Na'am.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين زاروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa kuna da kyaukyawan koyi a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ga wanda ya kasance yana ƙaunar Allah da ranar lahira, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, a yayin da masu imani suka ga rundunoni na kafirai, qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, sai suka ce wannan shine abin da Allah da manzon shi suka yi mana alƙawali, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzon shi sun yi gaskiya, wa ma zadahum illa imanan wa taslima, bai ƙara masu komai ba sai imani da miƙa wuya. Minal mu'minina rijalun, daga cikin masu imani akwai mazaje, sadaqu ma ahadullah alai, wanda sun gazganta alƙawalin da suka yi ma Allah. Fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya cika alwashin shi, wa minhum man yantazir, daga cikin su kuma akwai wanda yake jira, wa ma baddalu tabdila, kuma ba su canza ba canzawa. Liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim, domin Allah ya saka wa masu gaskiya da gaskiyansu, wa yu'adhibal munafiqina, kuma ya azabtar da munafikai in sha'a, idan ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tuban su. Inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Wa radda Allahu alladhina kafaru bighayzihim, kuma Allah ya mayar da kafirai da bakin cikin su, lam yanalu khaira, ba su samu alheri ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, kuma Allah ya isar wa masu imani yaki, wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah ya kasance mai karhi ne mabuwayi.
Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitabi, kuma Allah ya saukar da waɗanda suka taimaka masu daga cikin Yahudu da Nasara, min sayasihim, daga cikin gidajensu, wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, kuma ya jefa tsoro a cikin zukatansu, fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, wani ɓangare kuna kashewa, wani ɓangare kuma kuna kamawa kuna daurewa. Wa awrathakum ardahum wa diyarahum, kuma Allah ta'ala ya gadar maku da hilayensu da gidajensu, wa amwalahum, da dukiyansu, wa ardan lam tata'uha, da wata ƙasa wadda ba ku taka ta da ƙahuwanku ba, wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, kuma Allah ya kasance mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanat. Haƙiƙa kuna da kyaukyawan koyi a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ce wannan aya asali ce babba wa wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin sha'anonin shi. Wato a addini dole ne musulmi ya zamo baya da babban abin koyi sama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo maganganunka na addini abin koyinka shine manzon Allah, ayyukanka na addini abin koyinka shine manzon Allah. In aka kana aikata wani abu, in dai musulunci kake yi, in dai addini kake yi, daidai lokacin da kake aikata abun, to dole ne a samu cewa manzon Allah shine jagoranka, shine limaminka, shine shugabanka, shi yayi ka gani kake koyi da shi. Idan kuma an rasa wannan, to ka tabbatar da cewa ka haɗa cikin ɓata, ka saki hanya ta asali. Domin asali wanda Allah ta'ala ya ce a yi koyi da shi shine manzo Allah sallam. Ka ganan Allah ta'ala ya ƙarfafa wannan zancen da ababen ƙarfafawa guda uku. Laqad, akwai lamun, akwai rantsuwa ɓoyayya, akwai qad. Kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kuna da kyaukyawan koyi a cikin sha'anin manzo Allah sallam. Uswa ana karantawa iswatun hasanatun, ma'ana qudwa hasana, kyaukyawan koyi. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, amma wannan koyin ba ga kowa ba sai wanda yake ƙaunar Allah da ranar lahira, sai wanda yake fatan ya haɗe da Allah lami lahiya, ya haɗu da wato ya haɗu da ya je lahira lahiya, shi kaɗai ne zai yi koyi da manzo Allah sallam cikin koyi. Amma wanda shi ba ya fatan haka, ko kuma wanda shi an riga ma Allah mun ce mai sai ya shiga aljanna, kaga shi ba dole ba ne sai ya yi koyi da manzo Allah sallallahu ko. Da akwai wanda shi abin da ya saka ga ba ya koyi da manzo Allah, garantin aljanna aka mashi. Ya an ce duk iskancin da ya duniya kwantar da hankalin shi sai ya shiga aljanna. Kamar ɗaliban Shehu ko ya ce wa laysa li ahadin an yudkhila kaffata ashabihi aljanna walau amilu ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahadi. Babu wani wanda yake da ikon ya shigar da dukkanin mabiyan shi cikin aljanna. Babu mai wannan ikon a ce dukkan mabiyan shi gab sai ya kai su aljanna, ko da sun aikata duk abin da suka aikata, ko da sun kai duk makwarar da suka kai ta sabon Allah. Ya ce illa ana wahadi, sai ni kadai, in ji Shehu radiyallahu. Don haka shi Shehu wato shi ya ce shi kadai ke da wannan dama. Ina ga babu annabin da ya faɗi irin wannan magana ko? Eh, babu annabin da ya taɓa cewa shi mabiyan shi duk sabon Allah da ya yi, kuma duk matakin da ya kai na sabon Allah sai ya kai shi aljanna. Amma Shehu ya ce haka nan, kuma ya rubuta ya ce babu dama, sai da ya ce wa laysa li ahadin, babu wanda ke da wannan damai, babu wanda ke da wannan damai ya shigar da mabiyan shi kafkin su aljanna, duk irin sabon Allah da suka yi, duk irin kwamacalan da suka yi, ya ce babu mai wannan ikon sai ni kaɗai. To in ya zama annabawa ba su da, dukkanin mutanen kirki da suka gabata ba su da, shi kaɗai yake da, aga abin akwai alamomin tambaya da yawa. To shi yasa wasu suke ganin su wai ba dole ba sai sun yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma aka samu cikin mabiyan nashi shi shehun da ya faɗi wannan maganin, cikin mabiyan shi sai aka samu wani cikin mabiyan shi yana cewa walau latizadun fil jinan bi nurihi lama hanna nahwa al khuld kullu mubassari. Wai in ba dan jin daɗi ba cikin aljanna da hasken annabi, da su ba masu buƙatar aljanna, su sun yi ƙarfin aljanna. Kawai don annabi Muhammad yana ciki ne ma har ma suke tunanin za su shiga. Yawa ce maku za ku shiga tukun? Wai ai abin da ma yasa za mu shiga kanan ku ma wace kun shiga tukwana. Abin da yasa ma za mu shiga ba dan komi ba, mu mi za mu ma da aljanna. A za mu shige ta ne kawai saboda annabi yana ciki, in ba dan haka ba ma ai da mu mun wuce ta. To lahira gida biyu ne, in ka wuce na ɗaya ba ka wuce ɗaya. In ka ce kai ka wuce aljanna, to wallahi ba ka wuce wuta.
Domin Allah ya gama zance ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ba yayyuwa a ce kai baka shiga aljanna ba kuma baka shiga wuta ba, wallahi ba yayyuwa. Mahallaini kullin nafsi laysa siwahuma. Gida biyu ne kawai, babu na uku. Duk wanda ka gani baka gan shi nan ba to yana can. To Allah kiyaye. Don haka manzo Allah sallallahu shine babban abin koyi ga dukkanin musulmi. Duk inda musulmi yake mai karɓa sunan musulmi, to annabi shine babban abin koyin ka. Duk wanda ya saba ma annabi ba kai ba shi. Babu wani zancen kyautata mai tsammani ko kuma ganin girman shi ko waye, a'a, annabi ya fi shi girma. Inda har ya saba manzo Allah sallallahu cikin addini, to me zai, wace irin shiriri ta za ta tsaida ka wajen bin shi? In dai bin annabi kadai bai isa ka tsira ba, to bin wane ne zai sa ka tsira? Bin annabi a addini, koyi da shi a addini, shi kadai ba ya isa ka zama dan aljanna. Dan girman Allah sai bin wa zai za ka zama dan aljanna? Don haka wannan aya, kamar da Ibn Kasir ya ce, asali ne mai girma a musulunci wajen biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya faɗe ta wato cikin yaƙin Ahzab, daidai lokacin don ana nihin manzo Allah sallallahu a wajen yaƙin nan yayi juriya, kuma ku yi juriya, yayi haƙuri, kuma ku yi haƙuri, yayi yaƙi, kuma ku yi yaƙi, ya hoto da kanshi yayi aiki, kuma ku hoto da kanku ku yi aiki saboda gina musulunci. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wani sahabi yake cewa wannan aya an saukar da ita ne wato lokacin da muka zo muka ce ya ma'aikin Allah, yunwa ta dame mu, ana gina raman khandak. Muka ce ya ma'aikin Allah, yunwa ta dame mu. Yace da muka jero, kowa yana daga rigar shi, duk wanda ya daga sai a ga duci daure, duk wanda ya daga sai a ga duci. Yace sai da muka kare dagawa, sai manzo Allah ya daga mu tashi, sai mu ga duci biyu shike da kwai daure ga cikin shi. Sai Allah ya sabkar da wannan ayi, ya ce haƙiƙa kuna da kyaukyawan koyi cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah lahiya da ranar lahira, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Domin duk mutumin da yake ambaton Allah ambato mai yawa, yake tuna Allah, to shine wanda zai yi koyi da manzon Allah sallallahu, saboda bai mancewa da Allah. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzab, a lokacin da masu imani suka ga wannan gayyai, wannan tawagai, wannan wato runduna rundunai ta kafirai, ko da suka kalle su gansu ga sunan shirgi guda, tari guda, tuli guda, qalu, sai suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Wannan shine alƙawalin da Allah da manzo ya shi yasa wato shi fa musulmin kirki gayya ba ta tsoratar da shi. Na ga jama'a kawai tuli guda ko gayya guda, amma duk mutanen banza ne, duka akan banza suke. Wannan bai tada hankali ga musulmin kirki, sai dai ma ya ƙara mai yaƙini. Domin Allah ta'ala abin da ya sa wannan musulmi sahabban da suke tare da manzo Allah sallallahu, yawan kafirin da suka zo ya katar su ba su ɗaga masa hankali ba, domin Allah ya sanar da su cewa ba yiwuwa ku shiga aljanna sai irin abin da ya samu na gabanin ku ya same ku. Massatuhumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata. To suna tunar da wannan aye, shi yasa ko da suka kalli gayyar kafirai suka gansu tari guda, su kuma ga su ƴan kaɗan, sai suka ce wannan da kanshi shine alƙawalin da Allah ya yi mun. Hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, alƙawalin da Allah da manzo suka yi mun, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzo sun yi gaskiya cewa sai an jarraba mu, sai mun haɗu da jarrabawa mai girma, amma ƙarshe mu za mu ci nasara. Wasu malamai suka ce abin da suke nihi da cewa shine alƙawalin da Allah da manzo suka yi mamu, an masu alƙawalin cewa ai ba zancen kafirai ba na Makka, a hatta manyan kafirai na duniya irin su Kisra da Kaisar, sai kun je kun yaƙace su, kuma sai kun hau wannan kujerai tasu. To ko da suka ga wannan gayye sai suka tuna alƙawalin, sai suka ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. To kuma dai menene dukkanin shi alƙawalin da Allah da manzo suka yi gaskiya ne. Munafikai su ne suke ganin cewa abin ba yayi ba ko? Kamar na can baya muka karanta su munafikai da suka ga gayayya suka ɗora cewa ya suke haba da Allah, da za a yi a ce ana mama alƙawalin wai za mu ci ƙasar Farisa da Ruma da yaƙi, gashi nan yanzu ɗayan mu bai ma iya zuwa ko da da bayan gari, yana nan zaune saboda tsoro. Ya za a yi a ce suna ta gulma, suna faɗin maganganu na nuna cewa alƙawalin kamar ƙarya ne ko? Sai da Allah ya faɗi ƙarara kamar da muka karanta wancan satin, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura.
Suka ce ai Allah da manzo kawai ba komai ba ne alƙawarin da suke mu, ruɗu ne kawai, a kai mu a baro a hallaka mu, kawai ruɗu ne. Suka ce in ba ruɗu ba mu ɗan ƙwarori haka a ce mu gayyaci wancan jama'a ya ba za mu iyawa ba. Allah ta'ala ya ce su kuma masu imani wa ma zadahum, wannan tawagai da wannan gayyai da wannan wato yawan na kafirai ba abin da ya ƙara masu illa imanan, sai imani wa taslima da ƙara miƙa wuya ga Allah. Da na wannan ya nuna ashe imani yana ƙaruwa ko yana raguwa, shine aƙida mai kyau ta musulunci. Imani yana ƙaruwa yana raguwa. Imani yana ƙaruwa da ayyukan alheri da tuna Allah da yawan zikiri. Sannan imani yana raguwa da rabkana game da ambaton Allah da kuma yin watsi da ayyukan alheri, sai aikin kai ɗora ragewa, imanin kai ɗora ragewa, yana ragewa har ya kai zan babu. Allah ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin masu imani akwai mazaje. Wannan aka ce rijalun cikin Qur'ani to mazaje ne na gaskiya, masu karɓa sunan mazaje. Wato rijalun laka ashbahir rijal, mazaje ne ba wanda suke kama da mazaje ba. Don akwai mazaje akwai masu kama da mazaje, to su waɗannan mazaje ne. Kamar faɗin Allah ta'ala ne a suratul Nur, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Da haka Allah ta'ala yana da wasu mazaje na gaskiya, lillahi rijalun qad sadaqu taw'an lillahi wa ma dajaru. Don haka Allah yana da mazaje wanda suke sun yi ma Allah gaskiya, sun yi alƙawari kuma sun cika alƙawari. To Allah ce daga cikin masu imani akwai mazaje wanda sadaqu ma ahadullah alai, sun cika alƙawarin da suka yi ma Allah, sun yi gaskiya alƙawari, ba su samu zuwa wasu yaƙace-yaƙace ba, sai suka ɗauki alƙawalin cewa dirar da Allah ya nuna masu wani yaƙi to sai sun yi abin da za su. Daga cikin waɗannan mazajen kaga wanda ayan nan ta sauka a kansu akwai Anas ibn Nadar, wanda lokacin da aka je yaƙin Badar shi bai samu zuwa ba. Ko da ya ji labarin irin falala da ɗaukaka da matsayin da Allah ya ma wanda suka je yaƙin Badar, kuma gashi shi bai je ba, sai ya ɗauki alƙawali ya ce la'inillahu ashhadani qitalal mushrikin la yuriyanna Allahu ma af'alu. Yace dirar da Allah ya nuna mani wani yaƙi da za a yaƙatar mushrikai, ai kausi Allah ya nuna abin da zan aikata. Ya ɗau alƙawari. Ko da aka zo yaƙin Uhudu, in kashafal muslimun, sai ka musulmi suka arci. To shi gashi yayi alƙawari da Allah ko kuma gashi ƴan uwa sun gudu. To ya kenan? Sai ya ce Allahumma inni abra'u ilaika mimma sana'a ha'ula'i. Ya Allah, ni ina barrantar da kaina zuwa gare ka game da abin da wannan mushrikan suke aikatawa. Ina ba da uzuri game da abin da ‘yan uwana suka aikata. Kawai sai ya ɗauki takobin shi ya riƙe. Yana riƙewa yana tunkara gayyar kafirai, sai ya haɗu da Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad yake ce mashi, kai ina kake nuha haka duk kowa ya arce kai kaɗai? Sai ya ce Sa'ad, aljanna wa rabbil ka'aba. Ya ce wallahi aljanna nake gani, na rance da ubangijin ka'aba, inni la ajidu rihaha min duni Uhud. Ya ce wallahi kamshinta nake ji bayan dutsen nan na Uhud. A yaƙin nan na Uhud da ya shiga, Anas ya shiga ya ɗora yaƙi, ya ɗora yaƙi, yana kwamtsawa yana bugawa har sai da aka kashe shi. Da aka kashe shi babu ma wanda ya gane shi saboda an yi gunduwa gunduwa da shi. Ba wanda ya gane shi sai wata ƴar uwar shi, ita ma da kanun yatsun shi ne ta zo ta nuna, sai ta ga wata alama da ke da kwai, sai ta ce wanga wato shine Anas ibn Nadar. Shine wato sahabin da ya rawaito hadisi ya ce da muka bincika jikin shi sai muka samu tsakanin bugu, sara da takobi da suka da mashi, sai da muka samu kusan wato alama da tambo da ciwo kusan 80 da yan kai. Ya ce mushrikai sun kashe shi kuma sun yi gunduwa gunduwa da shi. Ya ce don haka muna gani ko muna tsammanin yana daga cikin waɗanda Allah ya saukar da wannan aya a kansu. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu. Daga cikin su akwai wanda ya cika alwashin shi, akwai wanda ya cika alƙawarin shi. Ana fassarawa kuma faminhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya cika malokacin shi, ma'ana ya cimma ajalin shi. Wa minhum man yantazir, kuma daga cikin su akwai wanda yake jira. Don haka ga da yawa cikin su sun cika alwashin su tun a yaƙin Badar. Sun ɗauki alƙawalin in dai aka zo yaƙi ba gudu ba ja da baya.
Ko a samu shahada ko kuma a samu ganima, amma babu zancen gudu. A yaƙin Badar wasu bayan Allah sun cika, a yaƙin Uhudu wasu bayan Allah sun cika, da sauran yaƙe-yaƙe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah ta'ala ya ce daga cikin su akwai waɗanda sun cika alƙawalinsu, daga cikin su kuma akwai wanda suna nan suna jiran lokaci. Wa ma baddalu, Allah ya ce ba su canza wannan alƙawalin ba tabdila canzawa, suna nan riƙe da shi yanda suka yi. Liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim, domin Allah ya saka ma masu gaskiya ya masu sakayya tanadiyan gaskiyarsu. Kenan wanda suka yi gaskiya suka yi alƙawali kuma alƙawalin ya zama na gaskiya suka riƙe, to Allah sai ya saka masu da wannan gaskiyar tasu. Wa yu'adhibal munafiqin, kuma Allah ya azabtar da munafikai wanda suka warware alƙawalin da suka yi da Allah. In sha, in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko kuma Allah ya karɓi tubansu. Wannan ya nuna kenan Allah zai masu mu'amala a nan duniya ta hatal mashi'a, ƙarƙashin mashi'an shi. In ya ga dama sai Allah ya kimsa ma munafiki shiriya tun da ran shi ya gano cewa kai, halin da nake ciki wa in na mutu ba ta gyara ni, ya tuba tuba mai kyau, ya gyara halin shi, ya zama musulmin kirki, ya mutu Allah ya karɓi tuban shi. In kuma Allah ya ga dama kawai sai ya bar shi da munafucin shi, yayi ta yin munafucin har sai ya mutu da shi ya samu Allah. To shi yasa ka ganan Allah ya faɗa abu bi ko ya faɗi cewa yana iya ƙyale shi da munafucin shi dan ya zama sanadiyar ɗirkaka mai azaba. Sannan kuma Allah yana iya yi mashi ilhama na ya tuba domin Allah ya karɓi tuban shi. To da rahamar Allah da azabar Allah wacce ta hirin jayi? Wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamar Allah ta hirin jayi akan azabar shi. Shi yasa ƙarshen ayi ya zama inna Allah kana ghafurar rahima. Sai bai kawo zancen uquba ba ko azaba, amma sai kawo zancen gafara da rahama. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim, kuma Allah ya mayar da kafirai da bakin cikin su. Wa'anna kafirai wanda suka zo su yakaci manzon Allah, an zo da niyyar za a ma musulmi bugu guda, amma Allah ya maida su da bakin cikin su, lam yanalu khaira, ba su samu alheri ba, abin da suka zo nema ba su samu ba, ba su kashe kowa ba, yaƙin ma ba a yi ba, iska ya kore su ko. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, kuma Allah ya isar wa masu imani da yaƙi ba tare da sun yi yaƙin ba. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, kuma Allah ya kasance mai tsananin ƙarfi ne, Allah mabuwayi ne. Haka za mu tsaya kan wannan ayi a gaban Allah ta'ala ya nuna mama, sai mu tashi kan ayan nan ta 26. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana, nuna mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.